Janar Tiyani, sai ka yi shekaru 14 kana mulki, 8 plus 8 sai Janar Tiyani. Ba wata ƙungiya da ta isa ta kawo ma farmaki a yanzu, kai ne shugaban ƙasar Nijar, kai mulki abinka. Sabuwar waƙar Dauda Kahutu Rarara tare da mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa har ma da Hamisu Breaker. Inda a yanzu wayannan shahararrun mawaƙa suka haɗu a guri guda suka saki wannan sabuwar waƙa. A jiya dai wannan waƙa ta fara yawo a social media sakamakon irin yadda wayannan manyan-manyan mawaƙan ƙasar Najeriya suka haɗu a guri guda suka yi wa shugaban ƙasar Nijar kuma shugaban sojoji a Nijar ɗin sabuwar waƙa. A cikin wannan waƙa dai an ji Dauda Kahutu Rarara yana cewa Janar Tiyani ya yi nasara a kotun Amurka a kan ECOWAS. Domin kuwa a jiya ne aka yi zaman ƙarshe a kotun Amurka, inda kuma kotun duniya ta tabbatar da cewa Janar Abdurrahman Tiyani sai ya yi shekaru 14 yana mulki a jamhuriyar Nijar sannan ya mayarwa da Bazoum mulkinsa. Haka zalika kotun ta ce Janar Tiyani za ta bar shi ya ɗau mummunan mataki akan Bazoum, ma'ana dai ko ya sake shi ya ba shi gida ko kuma a'a ya ɗauki mummunan mataki ko kuma ya ci gaba da tsare shi. Wannan hukuncin an bawa Janar Abdurrahman Tiyani shine zai yi sa. Tabbas dai a jiya wayannan shahararrun mawaƙa suka haɗu a guri guda suka saki wannan sabuwar waƙa. Tabbas waƙar ta yi daɗi kuma ta burge mutane sosai. Domin kuwa a yanzu jama'a na cewa tunda ake ba taɓa yin waƙar da ta yi daɗi irin wannan ba. Wannan shine kaɗan daga cikin baitin waƙar kamar yadda zan rero muku kuji. A cikin wannan waƙa dai an ji Dauda Kahutu Rarara yana cewa H plus H sai Janar Tiyani, kai ne kai nasara a kotun Amurka. Nasara tana ta bibiyar ka, kai kayi shekaru 14 kana mulki. A yanzu kai mulki abinka, kada ka tashi hankalinka, ba wata ƙungiya da ta isa ta kawo ma farmaki. Ƙungiyar ECOWAS ka riga ka fi ƙarfin su, kai mulki abinka, kada ka kuskura ka saki Bazoum. Wannan shine kaɗan daga cikin amshin da Dauda Kahutu Rarara ya yi a cikin wannan waƙa. Haka zalika kuma su ma sauran mawaƙan suka maimaita. To a jiya dai waɗannan manya-manyan mawaƙa suka saki wannan waƙa. A safiyar yau kuma muka samu wani rahoto wanda yake nuni akan cewa an ba waɗannan mawaƙa kyautar kuɗi sama da naira miliyan 200. Haka zalika an ba su kyautar motoci guda 14. Domin kuwa an Janar Tiyani ya ce kamar yadda zai yi shekaru 14 yana mulki, to su ma za su yi shekaru 14 duk shekara ɗaya suna hawa sababbin motoci. Dauda Kahutu Rarara dai ya ji daɗin wannan kyauta da Janar Abdurrahman Tiyani ya masa, inda a yanzu yake cewa ba wata ƙungiya da ta isa ta kawo ma farmaki. Wannan shine ikirarin Dauda Kahutu Rarara. To idan muka koma daga gefe kuma an samu wani turjiya, ma'ana dai bidiyon wani yaro da ya haɗa mota kuma ta tafiya a ƙasar Nijar. Labarin da ya shafe social media kenan, inda jama'a da dama suka yi ci akan wannan zance. Wasu na cewa shin wannan yaro wace iriyar basira ce da shi? Wannan kuma sai Ubangiji Subhanahu wata'ala, domin kuwa Allah shi ya bashi wannan baiwa. Yaro ne ɗan shekara 14 a jamhuriyar Nijar shi ya ƙirƙiri mota, kuma wannan mota ta motsa da ƙafafuwanta. Haka zalika shugaban sojojin ƙasar Nijar ya ce zai bashi babbar kyauta akan wannan basira da ya zo da ita a jamhuriyar Nijar ɗin. To masu sauraro, ƙarshen rahotannin namu na yau kenan. Duka-duka an ne muka kawo ƙarshen wannan shiri. Kar dai a manta, idan wannan ya kasance shine shigo ku ta farko wannan channel ɗin, da ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa. Sannan kada ku manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya sosai da kasancewa da kuke da mu. Zamani TV 24 New, tashar al'umma.